Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 25. Ido huɗu suka yi da Aina'u tana sakar masa murmushi. Da sauri Sara ta ƙariso wajen tana faɗin, "La, Aina ke ce? Shigo mana, kin tsaya a waje kamar baƙuwa, ke ɗaya ce?" Hanya Khalil ya bata ta shigo tare da faɗin, "Ba mu san da zuwanki ba, ashe kina tafe." Kai tsaye ya yi maganar don har ga Allah bai so zuwanta ba, don za ta shiga haƙƙinsa na rashin ba shi damar kasancewa da matarsa. Da kallo ta bi shi tana ji kamar ta rungume sa saboda ƙaunarsa da ke fusgarta. Shi kuwa Khalil komawa ya zauna tare da ɗaukar remote ya kunna TV, ya ɗaura ƙafa ɗaya a kan ɗaya. "Aina, mai za ki ci? Ki zauna mana." Wani kallo Khalil ya watsa wa Aina ɗin tare da mai da kallonsa zuwa ga Sara ya ce, "Babe, ba girkin da za ki yi saboda ban so ki yi stressing kanki, shi ya sa na fita da kaina na haɗa maki breakfast. Oh, na ma manta akwai sauran abincin da Anty Maryam ta aiko mana da shi, ga shi can a dining. She should go and serve herself kamun mu dawo daga cikin gida wajen Hajiya. Mu je matata." Ya faɗi hakan tare da kama hannun Sara ya saka cikin nashi. Kallonta Sara ta yi tare da faɗin, "Aina'u, bari mu je mu dawo. Hajiya zan je na gaisar, ina dawowa yanzu." Yaƙe ta yi tare da faɗin, "Ok, sai kun dawo." Suna fita Khalil ya saki tsaki tare da faɗin, "Killjoy." Wa Sara ta tambaya tana kallon sa. "Ƙanwarki mana. Ba ta iya zuwa gidan amare ba, ita da ake bari sai irin bayan sati biyun nan. Duba fa ki gani ko 12 bai yi ba. Ni dai wallahi an shiga haƙƙina, ɗaukar hutun wata guda na yi domin in huta tare da matata. Amma na ga alama ana son hana ni more amarcina." Tsungulinsa ta yi a hannu har sai da ya furta, "Osh, mai na yi miki? Duk fa wanda zai zo ba kwana zai yi ba, dole zai tafi ya bar mu tare. To mene ne abin damuwar bayan kowane lokaci za mu riƙa bacci tare, babu mai raba mu?" Cak ya tsaya yana kallon ta tare da faɗin, "Haba, da gaske za ki biya ni duk bashin soyayyar da aka hana ni nunawa da rana?" Dukan kafaɗunsa ta yi tare da faɗin, "Wallahi Happiness kana da negative mind. Ni ba abin da nake nufi kenan ba." "To ni kuma kin ga abin da nake nufi kenan." Faɗin Khalil. Da sauri ta yi gaba saboda kunyar da ya bata. Haɗawa ya yi da gudu ya iske ta tare da faɗin, "Yarinya kina da aiki. Wai kunyata kike ji tab, kina ruwa. Can gaban bireka." Cak ta tsaya kasancewar sun iso daidai ƙofar fat ɗin Hajiya. Shi ya ƙarasa tare da murɗe handle ɗin ƙofar ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Gaba ɗayansu suna falo ana hira. Hajiya, Yaya Abdulhakim, Yaya Muhammadu Kabir, Anty Maryam, Anty Khairat, Anty Zakiya matar Yaya Abdullahi, Nafisa, Aisha, Laure, Anty Jamila, autarsu Uncle Amiru, sai 'ya'yansu da kuma kaɗan daga cikin sauran mutanen Maiduguri da ba su koma ba. Juyawa Khalil ya yi tare da faɗin, "Babe, shigo mana." Da sauri Anty Khairat ta tsunkuli Anty Maryam jin sunan da Khalil ya kira Sara da shi, suka bushe da dariya. Ita kuwa Sara a kunyace ta shigo ɗakin kanta na kallon ƙasa, ƙafafuwanta na harɗewa, har ƙasa ta duƙa tare da faɗin, "Hajiya, ina kwana?" Da murmushi a fuskar Hajiya ta amsa tare da faɗin, "Zo taho nan kin ji 'yata." Zama ta yi kusa da ƙafafuwan Hajiya a kan kafet, sannan ta bi kowa ɗaya bayan ɗaya ta gaida su. Kowa ya amsa fuska cike da fara'a, babu nuna wani kyara ko wulaƙanci. Khalil ɗin ma gaida waɗanda suka girme shi ya yi, wanda ya girma kuma suka gaida shi. "Yayanmu ka iya zaɓe fa wallahi." Faɗin Nafisa tana ƙara leƙo fuskar Sara. "Kun san ni komai nawa mai kyau ne, shi ya sa matata sai da na hanga na waiga na zaɓo ta zuƙeƙiya ga ta nan." Anty Zakiya matar Yaya Abdullahi ta ce, "Gaskiya Ibrahim ba ka da kunya. A gaban yayyen naka kake irin wannan maganar haka?" "To anty kuma ni me na ce? Yabon matata fa kawai na yi." Faɗin Khalil yana dariya. "Wai Hajiya sai kin yi haƙuri don za ki ga rawar kai." Gaba ɗaya aka kwashe da dariya. Saukowa ƙasa Khalil ya yi tare da zama daidai inda Sara take sannan ya ce, "Wife, na san ba ki san kowa a nan wajen ba, idan aka cire Laure da ta zo ɗakinmu ɗazu. Bari na fara ta kan wannan babbar anty." Ya nuni zuwa ga Anty Zakiya. "Ita ce matar babban wanmu, soja ne, a Abuja yake aiki lokacin da Papa yake da rai. We all are living there, duk da ni zaman na hutu ne don a abroad na yi rayuwata kaf. Hajiya ce ta matsa na dawo sabida Allah ya rubuta sai na haɗu da ke, mun ƙulla alaƙa mai girma. Last year suka aurar da second daughter ɗinsu.
Mai sunan Hajiya ana kiranta Little Hajjaju. Very smart girl, don ni ta biyo a ƙwaƙwalwa, ai ka san mu duka ƙwaƙwalwar tunkiyoyi gare mu sai kai ɗan gwal, faɗin Yaya Barista. Waro idanu Khalil ya yi tare da faɗin, "Ni ba haka nake nufi ba, mine saurare ni ki ji." Ya ƙarasa maganar yana kallon Sara. "Wannan sunansa Yaya Abdulhakim, wannan ita ce matarsa Anty Maryam wacce ta aiko mana da breakfast ɗazu, 'yarsu ɗaya Maimoon. Wannan kuma shi ne Yaya Barista, shi kuma kin ga matarsa nan sunanta Anty Khairat, 'ya'yansu biyu." Haka ya dinga nuna mutanen falo ɗin yana mata bayani, ita dai kai kawai take ɗaga masa. Yanda aka amshe ta kowa na nan nan da ita ya saka ta mance da wata Aina'u. Shi kuwa Khalil yana sane, addu'a kawai yake yi cikin zuciyarsa Allah ya sa ta gaji da jira ta wuce gida. Ɓangaren Aina'u kuwa, bayan fitarsu babu inda bata buɗe ta duba ba, sai faɗin kan bala'i kawai take yi tana kwafa. Sai da ta gama tsaf sannan ta dawo falo ta zauna a kan kujera, tana girgije-girgijen ƙafa. "Wallahi in har sunana Aina'u ɗiyar Lami da Nuhu, wallahi tallahi ba zan taɓa bari ki yi farin ciki ba. Ba dai an yi auren ba? Enjoy the first week of your marriage before the war begins." Ta ƙarasa maganar tana mai rausayar da kai. Tun tana ƙirga mintuna har ta dawo awa. A can cikin gida kuwa kiran sallar azahar ne ya fitar da mazan zuwa masallaci, yayin da matan suka ɗauro alwala. Bayan kowa ya idar da sallah sai suka haɗu gaba ɗaya a dining, don har an kammala lunch. Kujerun dining ɗin irin mai 14 ne kuma sun ɗauke gaba ɗaya, nan ma yaran an haɗa musu a falo don suna da yawa. Khalil ƙafa ya tura ya shafo ƙafar Sara. Ɗagowa ta yi suka haɗa idanu ya kashe mata idanu. Gaba ɗaya a idanun Hajiya komai ya faru, amma sai ta nuna kamar ba ta ga komai ba, ta ci gaba da cin abincinta. Zumbur Sara ta miƙe tana faɗin, "Inna lillahi." Gaba ɗaya aka haɗa baki wajen faɗin, "Mai ya faru?" Khalil kuwa har ya zagaya ta bayanta tare da jan kujerar da take kai baya. "Na manta ina da baƙuwa a ɗaki kuma tun ɗazu tana can tana jira na." Hajiya ta ce, "Laure, maza haɗo mata abinci a basket ki tafar mata da shi." Khalil kuwa tsaki ya yi a zuciyarsa don bai so ta tuna ba, shi ma abincin da bai ƙarasa ci kenan ba ya bi bayan matarsa. Kowa Sara ta murɗe handle ta shiga. A zuciye Aina'u ta juyo za ta fara ruwan bala'i sai ga Khalil ya shigo rai butu-butu. Washe baki Aina'u ta yi tare da faɗin, "Kun jima har na yi barci na farka, amma dai mancewa kuka yi na zo ko?" Ko kamin Sara ta yi magana caraf Khalil ya ce, "Ni na ɗauka ma kin wuce ai, ashe kina nan kina jira." Sara ta ce, "Ki yi haƙuri Aina'u, wallahi mancewa na kina nan. Kin ci abincin?" "Ban sani ba shegiya munafuka. Wato kin shigo cikin arziki har kin soma wulaƙanci. Ki yi lokacinki ne, nawa na nan zuwa." A cikin zuciya ta yi maganar, amma a zahiri sai cewa ta yi, "Na ci." Sama Khalil ya hau yana faɗin, "Love, ɗauko min energy drink a firij ki kawo min sama." Da to ta amsa tare da nufar kicin ɗin. Da wani irin kallo mai tattare da shauƙi Aina'u ta bi bayan Khalil. Sara kuwa kicin ta shige ta ɗauko drink ɗin ta dawo falo tare da faɗin, "Aina'u, ina zuwa don Allah, bari na kai masa na dawo." Ko tari Aina'u ba ta yi ba. Sara kuwa dama ba ta jira cewarta ba ta nufi sama. Kwance ta same shi daga shi sai boxer yana danna waya. Yana jin shigowarta ya ajiye wayar tare da miƙa mata hannu alamar ta taho gare sa. Sai da ta ɗan yi jim sannan ta yi taku ta isa gare shi. Janyo ta ya gaba ɗaya ta faɗo jikinsa ya saka hannu biyu ya rungume ta tare da faɗin, "Taho in ji ɗumin jikinki matata." Ya ƙarasa maganar yana sunsunar wuyanta. "Don Allah ka sake ni, Aina'u fa tana falo." Hannu ya kai ya cire ɗankwalin kanta ya cusa hannunsa cikin gashinta tare da faɗin, "Duk wacce ta zo gidan amare ai ta san hakan zai iya faruwa da ita. Ni kuma saboda wata Aina'u ba zan ƙi hutawa da matata ba." Ya ƙarasa maganar tare da murgina ta ya mata rumfa, yana kallon kyakkyawar fuskarta. "Wai nauyi gare ka, ɗaga ni." Ta faɗi duk da kuwa bai sakar mata nauyi ba. Jin abin da ta ce sai ya ɗan sakar mata kashi 30 a cikin nauyinsa. Da sauri ta shiga bugun bayansa tana faɗin, "Nauyi, nauyi, nauyi, wallahi ka sakar min nauyi." "Au haba da gaske?" Kukan shagwaɓa ta sakar masa tana tsungulen damtsensa. Juyawa ta yi ta koma samansa tare da zagaye ƙugunta da hannunsa. Ya matso da kansa ya haɗa bakinsu ya shiga bata deep kiss. Sara kuwa sai mutsu-mutsu take za ta ƙwace kanta. Ya yi saurin juya ta ta koma ƙasa ya mata rumfa. Ya shiga bata zazzafan romance. Tun tana noƙewa har ta saki jikinta.
Ba tare da ta shirya ba ta shiga mayar da martani. Sai da komai ya kammala ta shiga kukan shagwaɓa tana faɗin zafi, shi kuwa ya biye mata yana ta lallashi. Tare suka yi wanka wanda a can bayin ma sai da suka ɓata lokaci. Suna fitowa daga bayi ana kwaɗa kiran sallar la'asar. Sauri-sauri ya shirya ya fita gudun kar ya yi missing ɗin sallah. Turus ya tsaya ganin Aina'u a zaune ta cika ta yi fam. Shi har ga Allah ya manta da ita a cikin gidan. "Ashe kina nan," shi ne abin da ya faɗi kawai tare da fita daga falon. Wani irin kukan baƙin ciki Aina'u ta saki tare da miƙewa a zuciye ta yi sama. Kamun ta tura ƙofar ɗakin sai da ta tsaya ta goge hawayenta tukun, sannan ta tura ƙofar. Juyowa Sara da ke gaban miro ta yi, sai da gabanta ya faɗi ganin Aina'u. "Sara, don na zo gidanki shi ne za ki min wulaƙanci ke da mijinki? Na gode, kuma da izinin Allah ba zan sake zuwa gidanki ba." Tana gama faɗin haka ta juya za ta fita. Da sauri Sara ta miƙe tare da kamo hannunta ta ce, "Don girman Allah ƙanwata ki yi haƙuri, wallahi ba wulaƙanci ne miki ba. Ki yi haƙuri ki yafe min, na san ban kyauta miki ba. Don Allah Aina'u." Ta faɗi tana mai haɗa hannunta biyu. Amma Sara ta yi saurin cewa, "Don Allah ki yi haƙuri ki bar maimaita magana. Zo ki zauna, ina zuwa." Ta riƙo hannunta tare da zaunar da ita a kan gado, ita kuma ta isa gaban miro ta busar da gashin kanta shaf-shaf, sannan ta saka riga da siket English wear, sannan ta saka dogon hijab ta tada sallah. Bayan ta idar da sallar ta cire hijab tare da nannaɗe dardumar ta ajiye, sannan ta zauna kusa da Aina'u tare da faɗin, "Ki yi haƙuri Aina'u, tashi mu sauka ƙasa mu sha hira." Ta faɗi hakan tare da kama hannun Aina'u, wacce ta gama karewa gadon kallo. Ganinsa a hargitse kuma dama sai ƙarewa gashin Sara kallo take yi, ganinsa jiƙe kamun ta soma busar da kanta. Suna isowa falo Khalil na shigowa. A gaban Aina'u ya kama kan Sara tare da sakar mata kiss a goshi tare da faɗin, "Allah ya yi miki albarka," sannan ya nufi sama. Baki sake Aina'u ta bi shi da kallo har ya ƙule, kamun ta zauna tana sakin ajiyar zuciya. Aina'u ba ita ta bar gidan nan ba sai bayan magariba. Washegari ma ta kuma dawowa. Khalil kamar ya fasa ihu don ita ce ta soma danna doorbell, ko taran safiya ba ta yi ba, kuma sai bayan magariba ta wuce, duk ta hana su sakewa. A rana ta uku ce Khalil ya kai bango, don yana buɗe ƙofa ya ga ita ce, ko amsa gaisuwarta bai yi ba ya juya ya koma sama, kuma ya ƙi faɗa wa Sara ta zo, kuma bai bar Sara ta fito daga bedroom ba ma balle ta sauko falo ta ga Aina'u. Ranar har lokacin tafiyarta ya yi ba ta ga ko ƙeyar Sara ba, shi ma Khalil ɗin sau biyu ta gansa, lokacin da ya buɗe mata ƙofa, da kuma lokacin da ya sauko zuwa kicin ya dafa indomi da ƙwai, ya koma sama, kuma ko kallon inda take bai yi ba. Sallar ma azahar da la'asar a ɗaki suka yi tare. Tsabar haushin da Aina'u ta ji ba ta san lokacin da ta yi wani irin ƙwallo da magen Khalil ba, sai da ta karye a ƙafa sannan ta fisgi jakarta ta fita daga gidan. Tun daga ranar ba ta kuma dawowa gidan ba. Khalil kuwa kamar zuciyarsa za ta yi bindiga ganin madadinsa a karye, sai kuka take yi. Haka ya kwashe ta zuwa asibitin dabbobi aka gyara mata ƙafar. Satin Sara 2 a gidan Khalilullahi sun yi sabo da 'yan gidan sosai, kuma kullum da rana idan Khalil ya tafi sallar azahar, a side ɗin Hajiya take zama, ita da Anty Maryam, har lokacin la'asar, sannan kowacce ke komawa nata ɓangaren domin ɗaura girki. Sara ta saba da nacin Khalil yanzu, kullum suna manne da juna babu daren banza, ba ƙaramin soyayya suke zubawa ba a gidan. Ɓangare kuwa, ranar da ta bar gidan Sara keke napep ɗinsu ya yi hatsari ta samu gocewar ƙashi a cinya, kuma babu wanda ya sanar da Sara. Wata ɗaya ya zo ya wuce, biyu har uku. Sara ta yi wani irin kyau da ƙiba da haske, duk wanda ya ganta ya san tana cikin kwanciyar hankali. Yau da take cikin wata 3 da kwana 10 a gidan miji, Khalil ya yi surprising ɗinta bayan gama nacinta akan tana son zuwa gida ta ga Baba da su Lami. Kamar an saka ta a aljanna saboda farin ciki, Khalil ya ce ta shirya za su je gidan su Baba. Wata lafiyayyiyar shadda ta saka kalar ruwan toka, wanda ya ji stonework iri ɗaya da na jikin Khalil. Sai da ta ɗauko farin gyale da farin takalmi ta saka. Kaɗan ta fesa turare saboda Khalil bai so idan za su fita ta riƙa fesa turare sosai. "Wai kin ganki kuwa?" Hularsa ƙube wanda Hajiya ta ɗinka masa da kanta ta saka masa, tare da jawo sa ta koma ta gabansa ta kwanto a jikinsa, shi kuma ya ɗaura kansa a kan wuyanta, ita kuma ta yi musu hoto. Ba ƙaramin kyau hoton ya yi ba. "Wai na ce ba, wane yare ne ku, don na san ku dai ba Hausawa ba ne?" Ya yi maganar a cikin kunnenta. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.